A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, ina so na ɗan isar da wani saƙo zuwa ga Afakallah, wanda ranar Juma'a a huɗuban da ya ambaci wasu abubuwa, ko in ce batutuwan da suka shafi majalisin Dutsen Tanshi, kuma da shi marigayi kada kansa marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ya masa rahama. Saƙon da nake so in isar zuwa ga Afakallah shine ya fake da guzuma don ya harbi karsana. Ma'ana, haƙansa ba zai cimma ruwa ya ci mutuncin marigayi Dr. Idris Abdulaziz ba sai ya samu wani gaba, sai ya fake da wata matsala na Malam Jamilu, wanda shi kansa ya ayyana shi a matsayin wanda ba ɗalibin marigayi Dr. Idris ba ne, amma kuma duk da haka, saboda bai da adalci, ba tsoron Allah a cikin hidimansa, ya nasabta wa marigayi Dr. Idris wasu abubuwa wanda duk wanda ya ji ya tabbatar wannan cin mutunci ne, rashin mutunci ne, rashin kunya ne. Amma wai idan ka san na faɗa, baka san na mayarwa ba. Saƙon da nake so na isar maka kai Afakallah a karan kanka, gabanin kuma na ɗan yi ta'aliki akan wasu maganganun da kai wanda yake nuna wanda kake yi da shi, wanda kace baka san shi a majalisin ba, shi ma zan ɗan yi ta'aliki a kai, wanda insha Allahu wannan ta'alikin duk mai tsoron Allah zai fa'idantu. A kai tsaye kai da nake so in je gare ka Afakallah shine tambaya nake so na maka, ko kuma na tura maka ƙalubale. A Afakallah, duk wanda ya san ka, ya san ma'aifinka marigayi Bala Baba Ƙarami, ya san alaƙansu da marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ya masa rahama. A babanka, ma'aifinka ɗalibin marigayi Dr. Idris Abdulaziz ne, wanda kake nasabta shi da cewa ya ɗauki tsawon shekaru 30, amma babu abun da ya ƙyanƙyashe, ya ƙyanƙyasa a wannan majalisi sai marasa kunya, marasa tarbiyya, wanda ba su yi karatu ba, wanda ba su da ilimi, sun yi gado ne kawai, gadon rashin kunya kace suka yi. A idan baka manta ba, na ambaci cewa marigayi Bala Baba Ƙarami, Allah ya masa rahama, yana daga cikin ɗaliban Dr. Idris. Kenan shekara 30 baya marigayi Bala Baba Ƙarami ya rayu da Dr. Idris a matsayin ɗalibi da malami, wanda har ya ce ba wani malami daga ƙarshen rayuwarsa da ya aminta da shi, ya da shi, sai marigayi Dr. Idris. Kenan ka yarda cewa marigayi Bala Baba Ƙarami, ma'aifinka kenan, shi ɗin ma na cikin mutanen da aka ƙyanƙyashe, marasa tarbiyya, marasa karatu, marasa kunya, marasa ilimi, wanda suka zama matsala ma ahlus sunna? Tambaya nake maka. Abu na gaba, kai kanka kana tutiya da shi marigayi Dr. Idris Abdulaziz, kai ɗalibinsa ne, kai ɗalibinsa ne, kana tutiya da wannan. To abin da nake magana a kai shine, kai ɗin ka yarda kai ma mara tarbiyya ne? Duk da gashi abun a fili yake, maganganunka sun tabbatar a haka cewa akwai rashin tarbiyya tare da kai, amma wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba a gurin da Idris ka samu ba, ba a gurinsa ka samu ba. To ina tambayan ka Afakallah, dan girman Allah ka fito ka amsa mini cewa ka aminta duk wani ɗalibin Dr. Idris da ya karantar da shi shekara 30, wannan ɗalibi ɗin ba abun da aka ƙyanƙyashe bayan rashin tarbiyya da rashin mutunci ko bai da ilimi. Saninka ne, wallahi azim ƙarya kai. Kuma dan kana so ka isar da saƙo a game da Malam Jamilu, bai kamata a ce ka yi kuɗin goro wa irin su Malam Ya'u, su Malam Sagir, su Malam Baƙo, su Shehu Baraunin Gi, su Uba Attanshawi, duk irin waɗannan mutanen. Ka dawo kan Malam Attanshawi, Malam Suleiman Manzo, Malam Aliyu Abdullahi Adam, duka irin waɗannan, su Albarnawi, su Malam Ibrahim Mangu. Tsakani da Allah, duk waɗannan ka ce ba su da tarbiyya, kuma ƙyanƙyasan marasa tarbiyya ne waɗannan mutanen, ka kira su da marasa tarbiyya. Majalisin Malam Idris, tsakanin da Allah kai makanka adalci don baka cikin majalisin? Na wuce kanka. Almuhim, tambayan shine, Shin marigayi Bala Baba Karami, Allah ya masa rahama, shi ma na cikin waɗannan mutanen da aka shekara 30 ɗin ana koya musu rashin tarbiyya? Na wuce wannan.
Kuma har yayi faɗa a lokacin sallan gawansa saboda malam ya masa sallah.
Sannan abu mai mahimmanci, marigayi Bala Baba Karami ya rasu, wanda kamannin rasuwansa, Allah na tuba, ina ga mun kai wajen ƙarfe 12 ko sama da haka wajen ganin cewa ma'aifinka an samu an masa dialysis, ma'ana wankin ƙoda, wanda Malam Idris ɗin nan shi ya fita ya shiga ya fita, an ce ba mai, ba gyaran janareto, eh? Sai an nemo injiniyan, haka aka zo nan staya aka neme shi, duk ka san wannan, ba mai na gas, aka kira gidan man shafa, aka nemo mai ɗin nan, duk dai a samu ayi ma'aifinka wankin dialysis, duk dan dai kyautatawa irin na marigayi da Idris, Allah ya masa rahama. Amma duk wannan ya kyankyashe wasu wanda ba su da tarbiyya, ganin cewa fa babanka ɗalibinsa ne. Kullum marigayi Bala Baba Karami ya ce bayi da wani mutumin da ya yarda da shi ya aminta da karantarwarsa kan marigayi Dr. Idris. Kuma tsakani da Allah, Afakallah, ka yarda Dr. Idris, marigayi Dr. Idris Abdulaziz ya shekara 30 yana kyankyashe marasa tarbiyya, amma da muka je wajen sallan gawan ma'aifinka, kai faɗa da 'yan uwanka na wajen uba, kai faɗa da mutane wajen ganin cewa lallai sai marigayi Dr. Idris Abdulaziz ya yi babanka sallah, kai ta faɗa da mutane a gurin. Shin wanda ya kyankyashe marasa tarbiyya shekara 30 ya kamata kai faɗa a kansa ya ma ma'aikinka sallah? Wanda bayan an yi ta 'yan Shi'a sun ce nasu ne, 'yan ɗariƙu sun ce nasu ne, eh? Ba bawan Allah na haka yayi tsayin daka, ya hau kan mota yana ta nasiha, kai har ƙarshe ma ya daidaita ya ce wanda yake so ya masa sallah ya masa sallah. Bayan aka yi sallah muka tafi ƙofar makabarta, aka sake sauke mahaifinka ya ji masa sallah, kamar yadda mahaifinka ya bar wasiyar shi dai masa sallah, ai wasiya ya bari. Shin in mahaifinka marigayi Bala Karami ya san cewa marigayi Dr. Idris yana kyankyashe marasa tarbiyya ne, ya kyankyashe marasa tarbiyya sama da shekara 30 da ya karantar, tsakanin da Allah da ya ce ya bar wasiya masa sallah? Haba kai kuwa, ai idan mafaɗin magana wawa ne, wallahi majinsu ba wawa ba ne. Saboda haka Afakallah, ka fito ka ba da amsa. Anya wanda ba a yarda da tarbiyyansa ba da a rubuta wasiya idan na mutu ya sallaci gawana? Na barka anan. Allah Ubangiji ya shirye ka idan kai mai shiriwa ne. Akwai maganganun da ka kawo wanda na san ba haka ba ne, amma almuhim kawai rashin tarbiyya da kai magana a kai, an kyankyashe marasa tarbiyya na irgo maka duk waɗannan dattijan Dutsen Tanshi, Allah ya ƙara musu lafiya, da na irgo maka dukkan su yanzu yana ba su da tarbiyya, kuma hadda ma'aifin kamar marigayi Bala Baba Karami, wanda ya aminta ka sani, wanda ma shine kai da kanka ka zo kace babanka marigayi Bala Baba Karami ya ce ka bi malam sau da kafa, ka masa biyayya, ka riƙe shi a matsayin uba. Kuma kai ma ka sha faɗa mabambanta lokaci, har a mimbarinka ka faɗa, ka faɗa, ka sake faɗa, kuma a cikin maganganunka ma ka nuna cewa kana da alaƙa da Dr. Idris. Shin kai idan ba a ce mutum bai da lafiya ko wani abu ko akwai wani matsala tare da shi, wanda ya kyankyashe marasa tarbiyya na lissafo har da ma'aifina a cikin ɗalibansa da ni kaina, kuma in zo ina cewa ina nasarta kaina da shi, Allah sake tunani akan wannan. Malam Abubakar Afakallah, a kai wasu magana akan Malam Jamilu, wanda in zan ma adalci wasu maganganu daidai ne, daidai ne. Kuma dan yi magana na san za a zage ni, zan sha zagi, dan sha tsinuwa, dan sha ashariya, to bai dame ni ba. Ka zage ni, ka zage ni, ka zage ni, ka zage ni, kai da Allah. Amma almuhim abinda zan faɗan gaskiya ne, kuma haka yake. Idan kai mai tsoron Allah ne, don Allah, don girman Allah, idan ka tabbatar gaskiya na faɗa, sai ka yi addu'a akan gaskiyan da na faɗa, Allah Ubangiji ya sa a samu gyara akan gaskiyan da zan faɗa. A tabbas duk wanda ya san Dutsen Tanshi Majalis sama da shekara 30 kamar yadda ka ambata zuwa yanzu 35, akwai wasu ɗalibai wanda idan ka zo gabansu sun san ka rayu da malam ko baka rayu da malam ba tun daga wancan shekaru. Allah Ubangiji ya ƙara wa Malam Ya'u lafiya, Malam Ya'u Idris, Allah ya ƙara wa Malam Sagiru lafiya, Allah ya ƙara wa Malam Bako Gimsa lafiya, irin su Malam Shehu Baroningi, ko in ce Honorable Shehu Baroningi, Irin su Injiniya Ayuba, irin su Malam Yahaya Alƙaleri, irin su Abdullahi Prison Service. Ga sunan dai ɗalibai waɗanda na san an rayu da su, an yi gwagwarmaya, suna nan da dama, wanda wasu ba zan iya ambatan su ba saboda takaita wannan ɗan tsokaci ko program ko mahadarar kira shi program dai a taƙaice, ko tsokaci akan wasu abubuwan da suke faruwa. A tabbas, Malam Jamilu, ni ma da na zo zuwan baya, wanda ban wuce shekara 10 a gurin ba, ban san shi ba. Wannan magana da ka faɗa gaskiya ne. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, a nan kayi gaskiya. Amma ba zan kore cewa wai Malam Jamilu ba ɗalibin Dr. Idris ba ne duka. Akwai ɗalibai 'yan social media wanda suna bibiyan ka a media ne, akwai su a Kano, akwai su a Jigawa, akwai su a Adamawa, akwai su a Gombe, akwai su a Jos, akwai su a Sokoto, akwai su a Katsina, akwai su a Keffi, akwai su a Niger, akwai mabambanta dai jihohin nan har zuwa ƙasashen waje, irin su Niger ne, irin su Ghana ne, irin su Cote d'Ivoire ne, irin su Sudan. Wannan mabambanta ƙasa ma akwai ɗalibai. To akwai kuma wanda suke zuwa kawai su ji karatu. Duk wannan akwai irin wannan ɗaliban. Amma me ake nufi da ɗalibi? Shine wanda ya sa littafi a gaban malami ya karantar da shi. To in ka faɗa haka kai daidai. Idan ba zan manta ba, akwai wata rana muna tafiya, an samu wani matsala, malam muna tafiya da shi a mota, dan kamar yadda suke ambatawa ni direban sa ne, tabbas ni direban sa ne. Amma na san ba a mutum bai zama direban wani babban malami ko babban mutum a ƙasar nan sai amincacce. In ma an ce ni ba amincacce ba ne ko wani abu makamanci haka, oho. Amma dai baka isa, duk taurin kanka, duk zagina da kai, baka isa ka kora alaka na da marigayi Dr. Idris ba. Wannan baka isa ba, dole sai ka sallama. Sannan ina na tura ƙalubale ga duk wanda zai kalubalance ni akan cewa na ce Malam Jamilu ba ɗalibin Dr. Idris ba ne. Wallahi ba ɗalibinsa ba ne na malamin da ya karantar da shi. Dan na rantse da girman Allah, duk ɗalibin da Malam Idris ya karantar da shi, wallahi, wallahi, wallahi ba zai zo ya karanta sunan littafi ba daidai ba. In dai ɗalibinsa ne ya zauna a gabansa ya karatu, na rantse da zatin Allah zai yi matuƙar wahala, in ba kuskure na ɗabi'a na yau da kullum irin na malamai da ake samun tuntuɓen harshe ba, zai yi matuƙar wahala a ce wai malam ya karantar da kai tsawon lokaci littattafai mabambanta, a ce ka buɗe littafin kuma ka karanta sunan littafin ba daidai ba, ko kuma sunan mawallafin littafin ba daidai ba. Wallahi, wallahi babu wannan ɗalibi. Matukan ka kai karatu a gurinsa, akwai ɗalibai na ƙasa ƙasa wanda ban ambace su ba, wallahi su ma sun san haka. To saboda haka wannan zalunci ne danganta cewa Malam Jamilu ɗalibin Dr. Idris ne ya karantar da shi ko na makamanci haka. Duk wanda ya faɗi wannan zalunci ne. Yawwa, zalunci ne wannan, kai tsaye zalunci ne. Shi yasa da ku samu duk wani wanda yake da dangantaka da Idris makusanci, ko irin su babu Malam Ya'un, su Malam Saki din, su Malam Bakon da sauransu, dukkan su da ka samu, su Injiniya Ayuba, dukka da ka samu ana kiran su gurare from various menene places, ana kiran su cewa ya haka yake faruwa, ya haka yake faruwa. To a taƙaice ina so na yi nasiha masu cewa majalisin Dr. Idris babu dattawa. Akwai dattawa, akwai dattawa wallahi, dattawa ma kuma na yankan hujja da hanzari. Duk wannan abubuwan da suke faruwa ba wai Malam Jamilu ba mai tsawatar masa ba ne, akwai masu tsawatar masa. Sai dai akwai wani abun da Hausa suke cewa girma ya riga kaka ne ko girma menene, wannan Hausa ne. Malam Jamilu wani mutum ne wanda idan ya sa abu a gabansa ba wanda ya isa hana shi, kuma duk mai hankali ya san haka. Waɗannan mutane Allah ya musu albarka, ba irin pressure da ba su ɗauka ba waɗannan dattawan majalisin akan Malam Jamilu, amma suka rufe idonsu ganin cewa sun yi adalci ma kowa, an ba shi dama. To amma tambayan da nake so su al'umma da suke bin marigayi Dr. Idris da karantarwansa, da su kansu malamai wanda suke karantarwa tare da Malam Jamilu, da su kansu dattawa da ake ga suna tsawatarwa ma masu karantarwa na wannan gurin, ga tambaya, ƙalubale kuma gare ku. Na farko, kowa ya san waye Dr. Idris Abdulaziz, ya san kuma irin tafiyar da karantarwa, yadda tafiyar da karantarwansa yake. Shin don Allah, don Allah, don Allah, a taƙaice, in Malam Idris na nan yana raye, kuna ga shin zai bar Jamilu ya ci gaba da waɗannan kurakurai da yake wajen karantarwansa? Ba kuma magana ma ba cin mutunci ko zagi ko rashin tarbiyya da Afakalla ya ambata ba, a'a.
Shin kuna ga cewa malam zai kira Malam Jamilu ya masa gyara ɗaya, biyu, uku, har ta kai matakin ya dakatar da shi, a zo a same shi a ba da haƙuri, ya dawo ya ci gaba da zuwa yana karanta littafi, yana fyaɗe ma littattafan musulunci, yana musu fyaɗe? Sunan littafi ba zai iya karantawa ba, kuma sunan littafin na hannunsa. Sunan mawallafin littafin ba zai iya karantawa daidai ba, kuma littafin na hannunsa. Eh, tsakani da Allah, baki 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 kawai ba zai iya karantawa daidai ba. Shin wai dakata ma tukun, mutumin da ga baki na rubutun Larabci, wanda kuma ake masa tutiya ko kuma ake ce ya ma karanta na hau, eh, wanda ma ake ce dakta ne a wannan ɓangaren na hau, kuma ya zo abin da ya shafi Larabci ba zai iya faɗa daidai ba? To dalla ina neman amsa. Shin idan Dr. Idris na raye haka zai faru? Kuma idan ya faru, kowa ya san hukuncin da zai yi. Shin waɗannan mutane da suke tun daga kan Malam Aliyu Adam, Malam Suleiman Manzo, Malam Ibrahim Mangu, Albarnawi, wannan Albani Uba Attanshawi, don Allah ina tura muku ƙalubale. Shin me kuke yi ne kuka bar Jamilu ya ɗauko littafi ko wasu littattafai da yake ambatawa baya karanta su daidai, baya fassara su daidai, baya iya karanta sunan littafin, baya iya karanta sunan mawallafin littafin? Tsakani da Allah kuka ja baki kuka yi shiru, ake ta ibuku wa'annan irin cin mutunci wannan majalisi din, har wani jahili mara tsoron Allah zai ce ba ku da tarbiyya, ba a karantar da ku ba, an yi shekara 30 ne a banza. Shin me kuke jira ne kan? Kuma kun san waye jawo muku, me kuke jira? Idan za ku iya mai da raddi ma mutane wasu daban, me yasa ku shi ba ku masa da raddi ba? Kenan kuna so mutane su fassara ku a matsayin kuna yin menene, kamar ta'assubanci? Eh, kuna so a fassara ku haka ne? Ɗaliban Dutsen Tanshi, idan matsala na Dutsen Tanshi ne ba za ku ce komai ba, idan kuma matsala ta al'umma ne, wani yan ƙungiya ko yan ɗari da ku fito ku yi magana, amma ga abu a gidanku ba ku gyara ba, wannan ƙalubale ne gare ku, ba rashin kunya ba, ƙalubale ne gare ku. Kuma ban bambantan ku ba wanda ba mu yi magana da shi ta ƙasa ina magana ina magana ba har gabanin fito in yi wannan magana. Shin idan malam yana nan haka zabun zai tafi? Ku kun san amsan. Na dawo ɓangaren iyayenmu, don Allah ku ɗauki matsaya, ku duba girman Allah, ku kawo gyara, ku zauna don Allah, don Allah ku kawo gyara a wannan majalisi din. Na rantse da Allah, ɗalibin da yake zuwa ya sa littafi akan kujerar Dr. Idris, na rantse da Allah wannan kujerar tafi ƙarfin a zo ana mata wannan fyaɗe din, ana cin mutuncin littattafai, ana karanta su ba daidai ba, ana fassara su ba daidai ba, kuma wai ana jahilci da sunan ilimi, kuma ku a gagara fitowa a yi magana. Ku ɗauki matakin da ya dace don girman Allah. Idan Jamilu bai da karatu, ya koma makaranta, ba wani abun ɓoyewa ai, lokaci bai ƙure ba, yana da sauran shekaru. Shekaransa nawa ne? Dan shekara nawa ne? Shekarunsa nawa ne kwata-kwata a duniya? Har yanzu bai kai 38 ma, balantana ba dan 1988 ba ne, balantana ce shekaran 38 ko na abu makamci haka. Baya baya ne, 35 ne ko 33 ko 33 ko 36. Ya koma makaranta shine kawai, ya koma makaranta kawai shine. Amma ya zo ya ɗauko littattafan musulunci yana musu fyaɗe, yana musu fyaɗe, yana karantawa ba daidai ba, yana fassarawa ba daidai ba, ba ya karanta baki daidai a daidai lokacin da ga littafi a gabansa ba zai karantawa daidai ba. Kuma wannan ku ce ɗalibin da Idris, Allah ya isa. Wallahi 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 wallahi, matsalar iyaka na abu da iyaka nasta'in shi ta kawo Jamilu, kamar da ta kawo su Baffa Hotoro, ta kawo kowa. Ku kun san da ban dan kadiya na tauhidin nan ba, wallahi Baffa Hotoro bai isa ya zo majalisin da Idris ba. Sai dai da ke Allah ya sa malam mai yafiya ne, in ka nemi yafiyansa da ya yafe maka. Amma ya kamata, enough is enough, an zo gaba da dolen ku, ko kun ki ko kun so, ku ɗauki matsaya. Idan kuma ba ku ɗauki matsaya ba, to abu biyu ne. Wasu mutane su fassara ku da cewa kun ci amana malam, kun kawo jahili kan kujeransa, kun kawo jahili kan kujeransa, kun kawo jahili kan kujeransa. Kuma na rantse da girman Allah, akwai ranar da za ku haɗu da Allah. Duk malaman nan wanda kuke karantarwa, kuma kun san abun nan ba daidai ba ne, ba ku fito kun yi magana ba, kun yi ta ƙasa abu bai yi ba, ba ku fito kuma kun barranta da abun ba, kuma an ɗauki matakin da ya dace. To wallahi tallahi wallahi wallahi da ku haɗu da Allah. Wannan shine gaskiyar magana, ba wani ɓoye ɓoye. Wannan shine gaskiyar magana, da ku haɗu da Allah.
Wallahi wallahi akwai ran da za a tsayar, tunda Malam Idris amana ya bar muku majalisin nan. Gabanin mu tafi Saudi da shi, har mu tafi India, ya zauna da ku. Ran da mu tafi Saudi ya zauna da ku, ya ba ku amana majalisin nan, ya gaya musu wasu abubuwa. A lokacin da ya wannan abun ba bai ce a ba mu wani karantarwa ba tukunma, bai ce a ba mu kowa karantarwa ba. Amma ku a matsayin ku na adalai wanda kuke ganin cewa ci gaban gurin ake nema, aka zauna kuka je kuka ba da dama malaman nan su sa ranar karatun su. Wani ya kawo shawarin a sa Malam Jamilu, aka sa Malam Jamilu. Lokacin da aka sa Malam Jamilu, Allah shine shaida, na zo na yi magana matsayin Malam Jamilu a wajen Malam Idris da matsayin Jamilu a gurin Malam Idris. Na samu Injiniya Ayuba, na samu Malam Albani Nasaru, mun yi magana da su, sun sani, na gaya musu. Amma aka yi kunnan uwar shegu a wannan lokacin, aka sa shi, aka samu matsalan farko, aka zo aka wuce wannan, aka zo aka sake samun matsala, aka wuce wannan. Ku kanku bai bar ku ba, yana muku rashin kunya, ba jin shawarin ku, ba ku isa ku gaya masa ba, sai abin da ya ga dama yake yi. Duk an ja baki an yi shiru. Mutane mabambanta a waje, ƙasashe da dama, garuruwa suna ganin cewa ku ne matsalan, kun ki ku yi. A daidai lokacin da kuna iya ƙoƙarin ku ta kasa, wasu ba su sani ba, suke ambata muku cewa ba dattawa a majalisin, ba mutanen kirki ne a majalisin, ba kaza ba kaza. An bar yaron rashin kunya, ya ci mutuncin kowa, ya zagi kowa, ya aibanta kowa, ya zagi wanda ya so, ya ci mutuncin wanda ya so, da sunan karantarwa ko sunan raddi. Haba malam, ya kamata ku ɗauki mataki, ya kamata ku ɗauki mataki. Ko kuma jahilan da kuke cewa wai kai wani littafi kake sawa ko wani littafi kake karantarwa, jahili ba na so in batar ne bata a bisa shi da jahilci, a bisa shi da jahilci. Da dai wahala ɗauko littafi wani dan karanta shi, ba karanta shi ba, in karanta shi ba daidai ga bakin sa. Insha Allah, in Allah ya yarda haka ba zai faru ba. Yawa, kowa yana tsayawa matsayinsa ne. In yana son karantarwa, yana son harkar addinin karantarwa, ya zama malami, ya je karatu, shine kawai. Karatu kuma a gaban malamai, karatu a gaban malamai. Ai akwai Malam Usman Aliyu, baban su ɗaya, kuma ya fannin hadisi yake, ya je kai karatu mana. Ko shi ya zauna a gaban sa ba zai karantar da shi ba? Ko shi ya zauna a gaban sa ba zai karantar da shi ba? Ya zo ya ta fyaɗe mana littattafan musulunci, ya ta fyaɗe, yana cin mutuncin mutane, yana zawo zagi mana Idris, irin wayannan ɗalibansa ba su da tarbiyya, ba su da kaza, ba su da kaza. Har aka ba dama ma Allah ya zo yana su maganganun banza, maganganun wafi akan majalisin, ya ci mutunci mai majalisin. Yanzu kuna ga yayan Malam Idris suna jin daɗi ne? Abubuwan da suke faruwa, yaran suna jin daɗi ne? Iyalan suna jin daɗi? Yan uwansa su daɗi? Ku nemo ƙasar ɗin malam na baya, ku nemo tun lokacin na ɗanyen karatu, ku duba ku ga ya taɓa karanta malam sunan littafi ba daidai ba. San da ya je ilimi, wasu jahilai suna dakta magajin dakta, haka da haka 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 da gaji Dakta Idris, haka da gaji Dakta Idris. Dakta Idris jahili ne? Dakta Idris karatu yayi, karatu ne kan shakku, ko abokan karatu sun sani. Wallahi ko matsala ya tattauna ya dai son zuciya, ko abu ya fito ya faɗa, wallahi a shar'ance sai dai son zuciya, ku zo ku ce kaza kaza, ko kuma a samu bambancin fahimta, wani ya ɗauki fahimtan kaza, wani ya ɗauki wancan ya ɗauki ɓangaren kaza, wani ya ɗauki ɓangaren kaza, amma an yi saɓani akan kaza, an yi saɓani akan kaza. Amma wallahi baka yi saka kama shi da karanta sunan tayi ba daidai ba, ko kuma wani jahilci. Yanzu mutumin da ya ce gaba na ƙarshe, a kowa ya sani rayuwa generation by generation ne. Hatta annabawa ma kowa da kowane annabi da zamaninsa, sahabbai kowa ya yi zamani. A mutumin mai hankali wanda ya san me yake yi, ka ce duk littafin da aka karantar a ƙasar Hausa wanda Albani, marigayi Sheikh Jafar, marigayi Albani Zaria, da irin su Dr. Idris, da irin su Dr. Usman Giyaɗe suka karantar, duk wani littafi da aka taɓa karantarwa a ƙasan Hausa, kai ba za ka karantar ba, sai wanda ba a taɓa karantarwa ba za ka ɗauko karantar. Albishirinka, in baka da ilimi, bari in ƙara ma ilimi a matsayina wanda ni ba ku ɗauke ni komai ba ma, ni kuma da ban ɗauki kaina komai ba. Ni a matsayina na direban Dr. Idris, abun alfahari ne wannan, ni in zama direban Dr. Idris. Na rantsi da Allah, na yadda ni direban Dr. Idris ne, kuma ina alfahari da wannan abun. Wallahi amincacce ne, wanda aka yadda da shi ne ake shiga mota, daga shi sai mai motan, sai wanda yake tukawan, su tafi duk yanda suka ga dama, su tafi duk yanda za su je. Direba ne ya tuka har Saudi, har India, har Allah ya ɗauki rayuwar malam. Na yadda, na aminta da wannan abun, alfahari ne, kuma ina da mutunci da kima a gurin mutane mabambanta wanda wasu ba su da shi kuma ba za su saba samu ba ila yawmil kiyama. An tafi an gama. Ka ce ba wani littafin da zaka karanta in dai an karanta shi a ƙasar Hausa, in dai malamai sun karanta. To albishirinka, duk littafin da kake karantawa an karanta. Ya kamata ka ringa magana da insafi, ka ringa magana ka san me kake faɗa. Duk wani littafi da za ka karanta, wallahi an karantar da shi. Kuma idan ba a karantar da littafin ba, to kai a karantar da kai, ka karantar da kanka ne, kai ka karantar da kanka, kowa ya ka da ilimi ne. Kenan ya tabbata kai ba kai karatu ba kenan. In dai littafin da aka karantar kai ba za ka karantar ba, to kai wa ya karantar da kai? Sannan Qur'ani malamai dubbai nawa ne tun kamin a haife a haife a haife a haifin haifa wannan a haifi kowanka a duniya, tun daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yanzu ana fassara Qur'ani. To me yasa kake karatun tafsiri a azumi?
Ka bari mana, ai an yi, ai an yi, an yi. Duk da su ɗin ma ayoyin fyaɗe kake musu mabambanta lokaci. Wallahi akwai maganganu, akwai maganganu. Wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, akwai maganganu. Kuma kai ka san na san, kai ka san na sani, akwai maganganu, akwai maganganu. Na rantse da Allah, har Malam Idris ya bar duniya ya ce kar ka sake magana akan abin da ya shafe shi in bai shi baka izini ba. Kuma kai ka sani, wallahi ka sani Jamilu, ka san haka. Amma ka zo aka saka da kyakkyawan niyya kana karantarwa, kana ta ɓata ayoyin Qur'ani, kana ɓata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ɓata littattafai wai da sunan karantarwa. Kuma a maka gyara ka jahilta, a maka gyara ka jahilta, a ce maka ga yanda Allah ya ce, ga yanda manzon Allah ya ce, kai naka fassaran da ka ɗauka. Kuma ka san duk wanda ya fassara Qur'ani da ra'ayinsa, ka san mazaunin sa wuta yi, ka sani. Kuma baka sani ba, to an sanar da kai. Saboda haka akwai maganganu, kuma ka sani, ka sani, ka san yadda kai da malam lokacin da ya je karɓo ka da aka yi ka kurkuku, kai ka san yadda kai da shi. Saboda haka ko da yake malam, wallahi alazim ba, wallahi Jamil da na ji magana ko tun da Idris na raye ko wallahi da ya gyaru. Yace Abdul Malik, ka je ka same shi, ka kai irin abubuwan da suke faruwan nan. Yanzu ga yanda Afakalla ya zama mini, ni ba bana so ya zama mun jarabawa kamar Afakalla. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, abin da Malam Idris ya faɗa kenan. Bana so ya zama mun jarabawa kamar Afakalla. Da na zo na samu Malam Jamil na masa magana, to ga abin da malam ya ce in gaya maka, cewa abubuwan da kake nan ka rage wasu abubuwa, kana karanta su ba daidai ba, wasu abubuwa kuma ga shi ka zauna kana zara ido, kana zazzara ido, kana ta huci, kullum sai kai karatu, kullum sai kai kaza, ga ana samun ka da gyararraki da yawa da kaza. Sannan akwai kadiyar da ta taso, ka je kana ta wani magana. Da na same ka, abin da ka gaya mun hasa, akwai wanda aka tura su gurin ka, su ma ka gaya musu haka. Wajen zan gaya masa, kai fa ba kana fa karantarwa a ƙarƙashin kowane malami ba ne. Wallahi azim, Allah shine shaida mun yaka da kai. In kuma mun yaka da kai ba, duk magana da na faɗa mun fito mu yi wahala. Kuma akwai shaidu, wallahi shaidu na ma akwai ayan malam a ciki. Saboda haka abubuwa sun faru waɗanda suka fi waɗannan, kawai muna haƙuri ne, saboda duk wanda zai zo ya kawo ci gaba a Dutsen Tanshi muna tare da shi. Amma kai wallahi ci baya kake kawo mana, banda zagin Malam Idris da kake sawa ake yi, da ganin cewa mu jahilai ne a majalisin, mu jahilai kawai a karantar a majalisin. Wallahi tallahi abin da yake faruwa kenan. Saboda haka almuhim a ɗauki matakin da ya dace akan Malam Jamilu ya je ya karatu. Yawwa, yawwa. Kuma Afakalla, muna tuntuɓan ka, ko mu ce na tura ma ƙalubale, ka fito ka tabbatar mun da cewa ka yadda da kai da mahaifinka dukka an kyankyashe ku ne ba shekara 30 ma ya karantar, duka ɗalibai ne wanda ba ku da tarbiyya. Tunda ka ce an kyankyashe shekara 30 ana kyankyashe marasa tarbiyya. Ka gane? Ka gane? Ka kawo mana gamsasshen magana. A ɓacin rai ne yasa aka ci mutuncin malam ɗin, yana da bai da rai, ka zagi wannan. Wallahi ƴaƴan Malam Idris na san abun na musu zafi. Saboda haka wallahi abun na ɗaga mana hankali. Wallahi mutanen da suka kira da ban san mutane nawa ba ne akan matsalan Jamilu. To ya kai in ka fito jahilai su ce hasada, kana fitowa kana magana a ce hasada. Shi kuma ka gaya masa bai ka kira shi a waya ma ka masa magana ma ya ce maka shi ba in dai aka magana littafin al-musannaf ne, kar ma ka bata lokacin ka, littafi sai an karanta. Kuma jahilci ake a cikin littafin, na faɗa, jahilci ake a cikin littafin, ba zai taɓa iya karanta littafin nan ba. Na rantse da Allah, in ba daidai je malami ba ne wanda ya san littafin ya karanta masa ya zo ya karanta, na rantse da Allah wallahi bai taɓa iya karanta littafin nan ba, wallahi ba zai taɓa iyawa ba. Wallahi ba yanda da aika ɗauko Panadol ka ce da ka shi da malami maganin gargajiya, wallahi tallahi ba zai taɓa yiwa ba wallahi. Yawa, ba yanda da aika ɗauko Panadol ka je ka haɗa kai maganin asibiti da maganin gargajiya, wallahi ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka a ƙarshe ga wasu shawari. Malamin Allah ba a san shi da riya ba. Malamin Allah ba a san shi da riya ba. Malamin Allah ko mai son yin da'awa da'i ba a san shi da riya ba, ba a san shi da ƙarya ba, ba a san shi da yaudara ba, ba kuma a san shi da munafunci ba, kuma ba a san sa, ba a san shi da kazafi ba. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, wannan magana na ba da su a dunkule ne, amma lokaci yayi insha Allah da su fito fili. Allah Ubangiji ya gyara mana. Jahilai ku zage ni, na san dai ba wani dan iska, ba wani dan iska wanda yake da gashi a idonsa da sai tare ni gaba da gaba ya ge mun wani magana. Wallahi ko akan waye, Ko akan Malam Aliyu Adam, ko akan Malam Suleiman Manzo, ko akan Malam Albani Uba Tanshawi, ko akan Albarnawi, ko akan Malam Ibrahim Mangu, ko kai akan kowa malaman masu karantarwa na, wallahi in gaskiya ta zo sai na faɗa. Musamman in na bi ka, na bi ka, na bi ka, na bi ka, ba kai mai gyarawa bane, wallahi sai na faɗa. Yawwa, taƙaice dai dattijanmu na mutanen kirki ne, kuma wallahi suna iya ƙoƙarin su akan Jamilu, wallahi. Yawwa, suna yi iya ƙoƙarin su, suna yi. Yawwa, amma abubuwa mutane ku yi ta cewa ai ba da mai faɗi ne, ba da kaza. Eh, ta yiwu in an gaya masa ba ji, to ya raka da shi? Tun da dai makaranta ya ce ba shi in ga akan kaza ne kar ka masa magana, to ya raka da shi? To Allah ya samu dace, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine saƙon na taƙaice.